Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Haba Alhaji, ya za ka rinƙa min barazana da rayuwata?
Na san dai dole ka san ko ni waye.
Ba na jin abin da nake tuhumar ka da shi yana da alaƙa da amsar da ka bani.
Kai Habib, ya kamata ka san irin maganganun da za ka dinga faɗa a gaban mutane masu daraja irin Alhaji Sammani. Don haka ka iya bakinka, ka san irin abin da ya kamata ka dinga faɗa, ba kowace magana za ka dinga iya furtawa a gabansa ba.
Kai Alhaji Sunusi, ka bar shi dodon naku ya bani amsar tambayan da nake masa. Yana kasuwa kana kasuwa, amma ka zama hadiminsa. To ka sani, ni ba yaron kowa ba ne.
Kai Habibu!
Habibu, baka isa ba. Idan har kana so kai tsawon rai a kasuwancinka, to ka biyar da muke so. Ba zai yiwu ka dinga sai da kaya akan ƙasar da namu. Wato wuyanka ya ɗaga. Kai waye kai? Eh? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake. Ko kana so mutane su dinga kallon mu ne a matsayin mugaye marasa tausayi? Eh? Baka isa ka sai da kayan ƙasa yadda muke sayarwa ba. Kuma mu tsaya mu zuba ma ido. Ƙarya kake.
To ni na gode wa Allah da ribar da nake samu. Ba zan tsawwala wa mutane ba. Wai in ma tambaye ku, kayanku ne ko kuma nawa?
A yau ina mahaifinka yake?
Ka fi kowa sanin ya rasu. Me yasa zaka tambaye ni kuma?
To bari ka ji in gaya maka. Ko ubanka bai ci nasara a kanmu ba, balantana kai kangararren ɗansa.
Aiko yanzu zan tattake ɗan sauran mutuncinka da nake gani wallahi.
Kai Habib, ya kamata ka iya makalamanka. Alhaji Sammani mutum ne mai mutunci, mai kima da daraja a idan mu baki ɗaya. Haka zalika kai ma dole sai ka ga mutuncin shi, ka ga kimarsa, ka ga darajarsa in kana so ƙarshen ka ya kyau.
Aiko babana ya fi shi martaba, ya fi shi mutunci, ya fi shi kima, ya fi shi.
Dakata Habibu, Baka san da wa kake magana ba kuwa? To ka sani da Alai Sammani kake magana. Ka dinga sanin me ya kamata ka faɗa.
Biyu, wallahi sai mun haɗu mun rusa ka da kai da ahalin gidanku, sai kun yi bara, sai ka gane cewa shayi ruwa ne.
Allah shi kaɗai nake tsoro, ba ku ba, domin shi kaɗai ne ba shi da iyaka.
Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka Allah.
To Habibu, ai ni addu'a ya zama kamar karatu a bakina, ya zama a cikin zuciyata take, wanda kullum na saka shi a cikin tsari jerin abubuwan da kullum sai na aikata shi. Addu'a kullum a kanta nake, kullum ina maka ita. Kuma ina fata ka cika da alheri, ka ɗora akan abin da kake yi. Ina za ka alheri, ina ka fito alheri. Kar ka fasa daga inda dama ka saba, kowa kuma ya san ka da haka, saboda haka ka ci gaba da kyautata wa mutane. Ina ma fatan alheri har kullum, kuma ba zan gajiya da yi maka addu'a ba. Allah ya muku albarka. Ubangiji Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Amin.
Ni na shiga ciki.
To, na gode.
Har ka ƙoshi?
Ƙwarai ma kuwa.
To ka tsaya mu yi hira mana.
In na tsaya muka hira, to me za mu ci?
To ai mu abinci a gidan nan alhamdulillah.
Na gane wayanki. Kin fi so mu zauna mai ta hira saboda yau ba za ki je makaranta ba.
Ba wai haka ba ne. Kawai dai ba na gajiya da kallon ka kuma da hirar da muke yi. Lokutan ne suna mun kaɗan. Na fi son mu yi hira kamar irin awa 15 ɗin.
15? To in ban da abinki, idan na je na dawo ba sai mu daɗe muna hirar mu ba.
Ni lokacin yana mun kaɗan.
Na manta fa. Ashe ke ɗalibar jarida ce.
Ko da a ce ni ba ɗalibar jarida ba ce, ai kai ɗin na musamman ne.
Well, ke ma ta musamman ce. Shi yasa ina gama ya kamata in kawo miki anti wanda za ta rinka taya ki da ke.
Anti kuma?
Yana kina ɓata rai. Ko ba kya so in kawo miki wadda tafi ki kyau?
Kawai dai in za ka kawo ma ka kawo ta kusa.
Haka ne. To amma ni ai ba ni da budurwa a kusa. Daga Kaduna, Maiduguri, Bauchi sai kuma Kazaure.
Ai ko kana da ita a Kano.
Wa ya faɗa miki?
Kawai dai ina jin haka a ina.
Ni gaskiya ba ni da budurwa a Kano. Ai ko yanzu dai fita zan yi. Bari in je sai na dawo.
Sai ka dawo. Allah ya tsare.
Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba.
Na nemi ne dama mu taru a nan saboda matsalolin da suke faruwa. Ba zai yiwu ƙaramin yaro sa'an Alhaji Sunusi ya zo ya zama gagare a cikinmu ba. Ya dinga banzatar da kaya yana sa farashi a banza kamar mu ne yaransa ba.
Ai ranka ya daɗe, tun muna secondary school Habibu mutum ne mai shegen iya, gashi da san kowa sai ya bar ayi irin nasa.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne in dai ba zai yi abin da muke so a kasuwanci ba.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
Ai ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakaninmu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga, kuma kaga mu ba mu buƙata haka. Gwara kawai mu bi abin ta ruwan sanyi, mu dafa shi cikin ruwan sanyi kawai, ina ga shi.
Gashi nan ruwan sanyin bai dafa shi ba har ya tafasa yi zafi.
Ai dole ne yanzu mu dafa shi da tafasasshen ruwan.
Yanzu akwai labarin da na samu fa, zai buɗe manyan ɗakuna na ajiye kayan abinci tsakankanin Kano da Bauchi.
Ahab, iska ce wannan.
Duk kuɗin mutane ne zunzurutunsu.
Dukiyar shi ce, in ma akwai ta mutane kaɗan ce.
Haka fa dukiyar yaron nan fa take ta ƙaruwa. Yanda ka san ta ɗan ƙaruna. Ina zargin shi fa, anya baya cikin ƙungiyar nan ta asiri kuwa?
Ba wani ƙungiya, kawai dukiya ce take ziga shi take biye masa, amma kakada ya kusan zuwa ƙarshe.
Aikin banza, aikin wofi. Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi?
Da kenan, yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Ai ranka ya daɗe, gaskiya wannan hukuncin ya yi tsauri, amma ni a shawarata kamata ya kawai mu karya shi kawai, zai fi mana sauƙi. Ko ya kace ya hujjar?
Kaga, ba wani sassauci tsakaninmu da shi.
To amma me zai hana mu bashi dama ta ƙarshe?
Wace dama kuma?
Ya kamata mu samu mu zauna da shi don mu karanta masa abin da muke da buƙata.
Kuna ganin zai yarda da buƙatunmu?
Sam, wannan ba shawara ba ce. Yaron nan yana da taurin kai. Mu bi da shi yadda muka bi da ubansa, mu ɓad da shi kawai.
Kakada, mu dai mu gwada mu gani. Ka san yanzu abubuwan nan na zamani ya zama duk da zargi a ciki.
Shikenan. Tunda kun ce haka sai mu gwada mu gani.
Kar ka damu, zan sa a kira shi.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
Assalamu alaikum.
Ka kama buwaye.
A'a, Umma.
Iyaka.
Umma, yau kuma lafiya?
Dama fa akwai maganar da nake so mu yi da kai.
To Umma.
Wai game da 'yar uwarka. Wai ba abin da ka gani baka ga wani canji a tare da ita ba? Ni gani nake kamar tana yi maka wani irin so.
Umma, dole Zuriya za ta so ni mana. A matsayina na ɗan uwanta kuma wanda yake ɗaukar duk ɗawainiyarta. Ni ma ina son ta kamar yadda take so na a haka.
Kai, ba haka nake nufi ba. Ba so irin wai na 'yan uwantaka ba. Ni alamu duk yana nuna min kamar duk ka fahimci ina ta dosa. Son ka take irin so da namiji yake yi wa mace, so na soyayya na aure.
Umma, aure kuma? Umma, kin manta da Fati ne? Akwai Fati wadda muke tare da ita, kin sani, har lefe na kai ana maganar za a sa ranar aure.
Maganarka da Fati ba zai hana aurenka da Zuhuriya ba. Sakamakon na ga Zuhuriya 'yar uwarka ce.
Ban san da wane ido zan kalli Fati da Nura ba. Ni kuma Umma, gaskiya auren zumuncin nan ba son shi nake ba.
To shikenan. Gaskiya ni dai na so aurenka da Zuhuriya. Amma fa ba dole zan yi maka ba. Idan ka ga ba ka santa, shikenan, sai muku fatan alheri. Allah kuma ya haɗa kowa da rabonsa.
Amadu, kana ji na? Kayan nan sun iso Kano. Yanzu abin da nake so da kai, kai maza ka je a sauke kayan a sa su a cikin sto. Kada a kuskura a sayarwa da mutum ko da buhu guda ɗaya har sai na zo. A fitar da kashi 20 daga cikin 80, sannan 80 ɗin sai a ajiye su sai azumi ya kawo kai, sannan sai in fitar da su a siyar. Yau da Allah ka hanzarta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy, ina yini?
Lafiya lau.
Abida, ya dai?
Na gaji ne, Daddy.
To me zai hana ki je ki watsa ruwa sannan ki zo ki ci abinci?
I wallahi, yau muka fara test.
Jarabawa kuma?
Daddy, ba fa jarabawa ba fa. Gwaji kafin jarabawan.
Ok. Yanzu abin da nake so da ke, ki mai da hankali akan karatunki don ki samu kyakkyawan sakamako. Sai ki samu yaro ɗan gidan attajiri ki aura.
Daddy, yanzu auren dole zaka min kenan?
Akan me zan miki auren dole? Haba Abida, ki dube ki mana. Auren dole kuma? Haba Abida, ki dube ki mana. Ai kin wuce haka. Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni. Amma ya za ki je ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake a kasance?
Daddy, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma. Domin attajiri ne. In kuma kina da wani wanda kike so, in dai har ya cika sharaɗin da na gindaya, to a shirye nake.
It's okay.
Me kuma shi kuma ya sauke din?
Daddy, ina nufin fa shi kenan.
To shikenan. Menene a cikin ledan nan kuma?
Au, kayan marmari ne ɗazu. Na zo wuciya sai na siya na shigo da shi cikin gidan.
Abida, ban hana ki tsaya a bakin titi barkatai ba? Ban ce ki daina hulɗa da ƙasƙantun mutane ba? Kin ga, ni ba na son irin wannan. A wajena ni ba na jin daɗi. A ce duk kayan marmarin da yake cikin firij a gidan nan?
Daddy, babu kayan marmarin ne shi yasa na siya. Na ga ba komai ba ne ba. Ban ɗauki hakan komai ba, Daddy.
Falmata! Falmata! Ina kayan marmarin da suke cikin firij?
Sun ƙare.
A ina kika samu da kika kama?
Abin da ya rage kenan na kawo maka.
Shikenan, kiya iya tafiya.
Musa, gaya mashi abin da kama kana yi a jiya. Ba nan ne kai ne ce kai ba. Ka faɗa masa abin da na kama kana yi a store.
Don girman Allah Ali, ka yi hankuri. Don girman Allah ka yi hankuri, ka tuwa min asiri.
Kai ka san girman Allah ne? Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba. Na ɗauke ka na ɗora ka akan kayana amana, amma kuma ka zalunce ni. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Sharrin zuciya na, ka yi hankuri. In Allah ya so haka nan ba ta ƙara hawa. Ka yi hankuri.
Dakata, ba ma wannan ba. Ka kai tsawon wani lokaci kana ƙara mutane farashin nan? Tun yaushe ka fara?
Na jima ina yi, amma ka yi hankuri Alhaji. In Allah ya so haka nan ba ta ƙara hawa. Ka yi hankuri.
Kai wai Musa, wai sai haƙuri yake ba da. Wani haƙuri yake ba da. Haƙurin banza? Azzalumi matuci da kai? Mutum ya baka farashi, daga baya ka koma store, ka je kana ƙara kayan farashi?
Dududu farashin gada na ƙara jaka guda ta jaka guda da rabi, sai manyan kaya ɗaya na nika ƙara jaka 3, amma a yi hankuri.
Baka da hankali. Wannan farashin da kake cewa ka ƙara na jaka 1 ko jaka 2, su a gurin masu siya da yawa ai ba ƙaramin sauƙi ba ne ba. Eh, ko Nura yana tauye ma haƙƙinka ne, baya biyan ka abin da ya kamata?
A wallah.
To a matsayin shi na general manager na wannan kamfani, tun da muke tare da shi, ka taɓa ji mutane sun kawo ƙorafin yana zaluntar su?
Ko kusa ko alama.
To kai wannan bai kamata ya zamanto abin koyi a gare ka ba? Eh, lokacin da ya fara aiki a wannan kamfanin bai kai ka ba. Tun suna tare da mahaifina, ba wani abu ne ya sa shi kawo wannan matsayin da kake gani ba, face amana da yake riƙewa da kuma jajircewa. To bari ka ji in gaya ma, mu a wannan kamfanin ba, in dai muka kama mutum da zalunci da cin amana tamu ko ta mutane, wallahi ina gaya ma tarayyar mu ta ƙare da shi. Saboda haka ka fice min daga ofis.
Alhaji, ka tuwa min asiri. Manaja, sa baki, in Allah ya so ba ta ƙara faruwa.
Sa baki ga azzalumi.
Kaga mutanen suna ta damuna da waya.
Wasu take zaki shigo mutane ofis ba salama lafiya?
Waye Habibu? Ina Habibu?
Sakatariya, bata da shigo. Wace ce ke?
Habib nake nema.
Ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku, wato overall makeup, abin da zai muku replenish tun daga farshen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikinku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu. To mun share muku hawayenku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, abubuwa da zai iya muku damage din jikinku irreplaceably. Mun share muku hawayenku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved, za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. A Touch Mobile Diagnostic muna maraba da ku. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 07013401111. Mun gode, sai kun zo.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Wasu take zaki shigo mutane ofis ba salama, lafiya?
Waye Habibu? Ina Habibu?
Sakatariya, bata da shigo. Wace ce ke?
Habib nake nema.
Ni ne Habib.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Ki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
Kyautar ka nake ci, kuma na gode sosai da kayan marmari.
Dan Allah Abida, ki daina wannan maganar. Haba, kan wannan ƴar ƙanƙanuwar kyautar?
A'a, ni babbar kyauta ce a gurina. Tunda an yi ta ne saboda a kyautata mini.
A irin matsayinki, ya kamata a ce wannan kyautar kin raina ta.
Idan na raina, ai kamar na raina ka ne. Kuma ni bana raina mutum, musamman ma kai da kake da matsayi a gare ni.
Wato Abida, wallahi ban san lokacin da sanki ya shammace ni ya kama zuciyata ba.
Haka dai zaka ce, amma ni na san san da nake maka ya fi wanda kake mini.
Kowa kan shi ya sani Abida. In ke alƙali ce ba za ki hukunci na gaskiya ba, na fahimta. Ke dai kawai ki ci apple.
Gaskiya na jima ban ci apple mai daɗin wannan ba. Ko dan ya fito daga wajen ka ne.
Ah, shikenan, ga wani can zai sai kankana. Ina zuwa, minti ɗaya.
Ok, shikenan, ka ji da kwastoma ɗin. Idan ka gama sai ka min flash.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi taka sansan.
Kai, me yake ana tura shi? Get out!
Hello Falmata. Wai ina kika shiga ne? Tun kafin in shiga wanka nake duba ki a cikin gidan nan ba nan. Ok tom, shikenan, tunda ba matsala ni ma fita zan yi. Ok tom.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Falmata, wai ina kika je ne?
Kasuwa na je zan siyo crayfish kuma ban samu ba.
Za ki fita amma baki faɗa min ba?
Na shiga ɗaki ban same ki ba, sannan na ji motsi a ban ɗaki.
To ai ni ma tun kafin in shiga wanka nake neman ki ban ganki ba. It's okay, tunda kin dawo, ni zan fita. Sai ki tsare gidan.
Kin shirya kenan.
Ga bidiyo.
A gaishe min da mutumin.
Zai ji insha Allah. Gaisuwar ki kamar ta je gare shi.
A gaskiya Alhaji, ba isowa ne ba. Ba zan iya zuwa gidanka ba gaskiya. In dai haɗuwa tana da muhimmanci, mu haɗu a hotel kawai. Zan turo ma adres ɗin hotel da kuma lambar ɗaki nan da minti 10. Ko ya ka gani?
Haka ne, magana ta haka take. Shine daidai.
Wai ya kai da yaron nan ne? Ban ga kiranka ba fa har yanzu.
Alai Sammani, yaron nan yana wahalar da mu gaskiyar magana. Ya ce mu je otal. An je otal ɗin, har nan ɗakin da ya bamu. Mun je ba mu samai ba. So yana wahalar da mu.
Kaga irin ta ai. Shi yasa ni kwata-kwata ban yarda da alalaba yaron nan ba. Saboda kunnen ƙashi ne da yaron nan, wallahi tallahi.
Gaskiya ne yana da taurin kai. Amma za mu mai takun hawainiya sannu sannu saboda yana da matsala a cikin mu kasuwancin mu. Gobe za mu je mu same shi tunda shi bai zo ba.
Sai dai gobe ina da tafiya zuwa Kaduna.
Kaduna kuma muna cikin wannan yanayin, tunda bai zo mun zauna ba mu sai mu je mu same shi. So ka tura yara kawai, me za ka je ka yi da kanka?
Wala akwai motocin nan nawa ne da suka kawo shinkafa custom suka kama garin shiga cikin Kaduna.
Subhanallah. A to inda sabo ai an saba. Ka tura yara su je su yi clearance kawai. Domin wannan shiri tun jiya ka sani mun shirya da kai za a zauna. Ko? Ka san da haka me isa baka sanar da mu ba?
Wallahi dama akwai wani uzuri zan yi a can, yasa ma ban kira ka waya ba. Sai ne nake so in tafi kawai gaba ki ɗaya.
Babu damuwa. Allah ya kiyaye. Za mu je mu neme shi mu zauna. Za mu dinga sanar da kai ko me ke faruwa.
Shikenan. Na gode, mu kwana lafiya.
Ka saki kowa. Allah shi ne bai da iyaka.
Shin wai Abida nake gani ko Ɗawisu?
Ɗawisu kake so ko kuma Abida?
Ina son Abida saboda ta cancanta ta kowace fuska. Shi ko Ɗawisu ina son shi ne kawai don kyan shi.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Ka zo mu shiga mota, ka san dai ba zan tsaya a nan ba ko?
To, mu je.
Hello?
Gashi na manta ban taho miki da kayan marmarin ki.
Hidimar da kake min Abdullahi ta yi yawa.
A to in ban miki hidima ba, Abidawa zan yi wa? Ki duba fa ke ma irin yadda kike kyautata ni, kina ta ɗawainiya da ni.
Ni ban maka komai ba Abdullahi. Abin da na sani kawai hidima ce ta soyayya kuma ya zame min dole na maka. Abin da nake so da kai nan ba da jimawa ba, so nake ka sake wata sana'ar.
To Abida, wace sana'a zan yi kuma?
Idan lokacin ya za ka sani.
To, Allah nuna mana lokacin, amma fa magana ta gaskiya, Abida kin yi kyau.
Dan Allah fa.
Wallahi sosai ma kuwa.
To na gode, dama dan kai na kwalliyar.
Gaskiya na ji daɗi da na samu matsayi irin wannan, a ce mace kamar ki yar gidan mai kuɗi tana yin kwalliya don ni.
Soyayya tana da mafari.
Sai dai kuma ni banda irin kayan da zan yi ado da su don na burge ki.
To ai laifinka ne Abdullahi, idan na ce ka zo mu je in siya maka kaya kai kwalliya sai ka ce baka so.
A'a, ni fa ba na so ne mutane su dinga ganin cewa walwalata ko kuma irin misali expenditure na ya fi samun da nake. Kin gane? Wallahi shine dalili na, amma ko da yaushe ina yabawa da irin yadda kike hidima da ni, kike wahala da ni, kike so ki ga na zama mutum. Wallahi ina godiya sosai da wannan. Musamman saboda sanin darajar ɗan adam da kika yi. Kin ɗauki kanki daidai da kowa. Gashi kuma kina da matuƙar kirki.
Ni ɗin har ina da kirki da hankalin da ake faɗa?
To amma Abida, wai me isa kike so na?
Kawai kamun ne, soyayya ta da ni da kai gamar jini ne. Kuma duk lokacin da na zo nan ban taɓa ganin ka cikin fushi ba. Kuma ba ka raina mutane. Ga iya mu'amala da tafi da addini. Za ka iya barin gurin nan babu kowa kuma ka je ka yi addininka.
Abida ke. To na gode da yabo.
Hello, Sadiya?
Wannan ba Sadiya ba ce, Habibu ne.
Kai? Ai ko ni ma sunana Habiba.
Dan kin yi satar suna?
Kai haƙuri, kuskuren namba ne.
Ke dai zan ba haƙuri, na ɗaga wayan matan aure.
Kai, ni ɗin ce mata aure? Ni fa a secondary school nake.
Shi yasa na ji muryanki irin ta yara.
Ni ɗin ce yarinya? Lallai ma.
Oh, ya haƙuri kaka Habiba.
Hello? Hello?
Wai ka ji min mutum da abin dariya, wai wani nan wai ni ce kaka Habiba. Wannan mutumin ma ya fiye abin dariya wallahi.
Habiba. Mama. Me kike ɓoye min?
Babu komai.
Na riga na san halin ki, chatting kike yi ko? To yanzu baban ki ya kira ni a waya. Yana hanyar zuwa daga Kano.
Yau zai zo?
Yanzu ya kira ni a waya.
Allah ya kawo shi lafiya.
Bari in je in fara shirye-shiryen abin.
Iyaka, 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 iyaka. Rayuwar mu da ke
Ya na ga kin yi shiru kina ta kallo na?
Ka san dai ni ba mai ya bace.
Iyaka ba wanda zai Alkhairi ce a gona.
Kin ga ko ni mayanki ne.
Rayuwar mu da ke nake
Ya damuwa fuskan ki haka? Lafiya kuwa?
Kawai tsoro nake a ce ranar da ni zan kashe kaina.
Kisa kuma? Haba Fatima.
Duk ranar da aka ce ka auri wata ƴa mace ba ni ba, to ina tabbatar maka da ba zan ƙara koda kwana ɗaya a duniya ba.
Yaudara kenan fa kike nufi. Haba Fatima, kin manta alaƙata da yayanki Nura? Alaƙata da shi fa har wakilta ni za a iya yin in ba da aurenki. Ba zan iya yaudarar wata ƴa ba ma, balantana ke da yake ƙanwata.
Ya Habib, kana da duk abin da ƴa mace take so. Kawai tsoron 'yan matan zamanin nan nake, ran da za su raba ni da kai.
Allah ya kiyaye in yaudari wata, balantana ke da yake matsayin ƙanwata.
Kai haƙuri ya Habib. Kawai na shaƙu da kai ne shi yasa.
Fatima rigima.
Besti, ya gida, ya aiki?
Gaskiya wallahi gida alhamdulillah. Abubuwa ne sun canza gaba ɗaya, sai a hankali.
To ya garin?
Wallahi gari fine. Mutanen gari ba su da imani. Sannan kuma ƙasa babu tausayi.
Shi yasa ko mun kankanta sana'a ƙwara ka yi ta yafi.
Yanzu in na ce zan yi sana'a, ina jari? Kin san ni karatu ne kuma na gama karatu, kuma kin ga abubuwa sun yi can. Ni kuma gaskiya ba kowace sana'a zan yi.
Wallahi besti, da ina da kuɗi sai na baka ka ja jari ko da zan rasa ko sisi.
Wallahi na san zaki iya. Yanzu haka ma kin gani nan ban da ko sisi. Ko abinci ban ci ba wallahi. Daga ni sai 200 na tashi da ita, kuma ita ce ne transport na zo nan ƙofar gidan nan naku.
Abu ba daɗi dai kam.
Yanzu akwai abinci gidan nan? Yunwa nake ji.
Kai, anya ku akwai abincin nan?
A duba dai. Na san gidanku ba a rasa abinci.
Wallahi babu abinci. Amma mun rage lemu da biredi, sai na ɗauko maka ci.
Da man shi besti, ina buƙatar sa.
Bari na zagaya na je na ɗauko.
Ok to, ina jiran ki. Bari in ɗan yi waya ma. Yadda ne wayan ma ba kati.
Ango, ango.
Wallahi tallahi na fasa auren Karima. Ka san har yanzu Karima bata rabu da wannan bestin nata ba.
To ai ba za ta rabu da shi ba sai ran da ka aure ta.
Ai ku to shikenan. Na fasa aurenta.
Har ka manta da halaccin da tsohon soja ya maka, mahaifinta?
Wato duk lokacin da na tana da halaccin da tsohon soja ya mun da kuma sharinsa, wallahi duk sai jikina ya biya sanyi.
Shi yasa na ce ka dinga tunani kafin ka yanke hukunci.
Gaskiya besti, na gode. In ga har na dawo cikin hayyacina. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin. To daɗin ba a hayyacinka kake ba?
Ba cikin hayyaci na nake ba. Wallahi tallahi dan ma ni din mayanki ne, shi yasa ke ma nake gane ki.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Mu ke da godiya.
Lallai Malam Bahaushe ya yi gaskiya da aka ce da gobarar ciki ƙwara ta aljihu.
Wace gobara ce ta fita aljihu? Wallahi tallahi idan da kuɗi a aljihu kowace gobara ya ka kashe. Tab, ST kenan.
Kuma fa haka ne.
Kin san me? Kin san dai na gaya miki bani da ko sisi. Wallahi ko kuɗin da zan bar gurin nan bani da su. Dan haka ki je ko fulo ne ki ɗaga na mama ki samo min abin da zan tafi gida.
Gaye iya gaye amma baka da ko sisi, amma dai an ji kunya.
A'a, yanzu ke ma abin da zaki gaya min kenan Besi. Cin mutunci na zaki.
Salamu alaikum. Eh, ƙarfe 10 ne. Eh, a nan masallacin Murtala ba? To a ku wuce, ku wuce, ni ma ga nan na to sai mu haɗa a can. Eh.
To, sai dai haƙuri fa. Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarku.
Amin Mudassir. Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna waje suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kake kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. Kaga fa ƙawayen amarya ma suna waje kuma za su iya yin dare.
Shikenan, naji, ka yi haƙuri. Ni ba baƙon zafi bane ba. Yanzu zan tashi in tafi.
To, a gaida gida. Amarya, ya kamata ki ɗan buɗe fuskar nan taki in gani ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
Ba ke damu kana nan ma baka tafi ba? To, mu tashi lafiya. Na sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, haka ce fa ka sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku, wato overall makeup, abin da zai muku replenish tun daga farcen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikinku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu. To mun share muku hawayenku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, abubuwa da zai iya muku damage din jikinku irreplaceably. Mun share muku hawayenku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved, za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. A Touch Mobile Diagnostic muna maraba da ku. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 07013401111. Mun gode, sai kun zo.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, haka ce fa ka sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Shi kenan ta saku.
Lala ku dakata. Lala dukkin bakin wani firgici. Ni fa April Fool nake miki.
Wallahi Allah na saku.
Ibrahim, wannan yarinyar gaskiya take gaya maka. Wannan yarinyar yanzu ba matarka bace, ta saku.
Ban gane ta saku ba.
A musulunci ba a saki da wasa, don haka yanzu ba matarka bace ba.
Kai, san ba zai yiwu ba.
Wallahi na saku, ba aure tsakaninmu.
Haba amarya ta. Haba farin ciki na. Yau fa ranar farin ciki ce a gare mu. Ranar da za mu ji daɗin duniya. Kuma kike yin kuka?
Malam, kaga wannan yarinya yanzu ba matarka bace, kawai kai haƙuri.
Mudassir, yanzu me abin yi?
Ibrahim, abin yi kawai shine ka taso mu tafi kawai.
In taso mu tafi in ba amaryar tawa?
Kaga, Ibrahim, gaba ɗaya furcinka ya lalata wannan daren gaba ɗaya.
Haba Mudassir, wasa fa nake mata, April Fool kawai ne mata.
Kaga, shari'a ba wasa bace ba, sannan kuma shari'a ba hauka bace ba. A cikin hankalinka da rai da lafiya, a farke ba bacci kake ba, kace ka sake ta, don haka ta saku.
Kai, gaskiya Mudassir babu inda zan ci.
Kaga, dan Allah dan Annabi Ibrahim ka taso mu tafi. Saboda gatsautsayi wani abu ya zo gitta tsakaninku. Al'azu ne take amaryarka, yanzu ba amaryarka ba ne ba. Saboda ka sake ta kuma saki ba ɗaya ba, saki ɗaya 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 har saki uku kai mata. Kawai ka taso mu tafiyan mu.
Mudassir, haba Mudassir, akan me zaka dinga cewa matata ta saku na sake matata, me haka?
Shikenan duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci. Haka ake yi?
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto, ba shi da ko sisi.
Haba anti. Wanda ka bayar ai shine rabanka.
Tun ka a haife ki na san wannan. Ko wancan banzan Ibrahim din naki ma ban taba gani kin kawo shi gidan nan kin bashi abinci ba sai wani can bestin banza.
Anti, Ibrahim din na ne banza?
Banza ne mana, da Ibrahim din da bestin dukkaninsu banzaye ne dan ba mai ko sisi a cikin su.
Amma shi baba ai baya ganin laifin Ibrahim.
Sai ki je ki ci gaba da biye ma tsohon soja. Ina ɗora ki a hanya ba kya ganewa, kina can kina wani haukar banza. Tafiya za ki dai ki bar mu a nan, mu muna nan muna cin daɗin mu ni da tsohon soja ne.
Gaskiya ni duk cikin su ba wanda zan iya rabuwa da shi.
Ni shi wannan Adam ɗin ma
Na kasa gane alaƙar da ke tsakaninki da shi. Makaranta ce ta haɗa ku, ya kamata kuma a ce ta raba.
Adam fa abokina ne na amana.
Dama akwai abokantaka ta amana tsakanin namiji da mace a musulunci? Wannan ai al'adar Yahudawa ce.
Gaskiya ni kaf cikinsu ba wanda zan iya rabuwa da shi saboda kowa da matsayinsa.
Ai ko kina cikin masifa.
Ina ta kiran wayarka ta ki shiga, na ce wata ko swiping ɗin ne baka yi ba.
Wallahi kin san wahalar kamfani. Kuma gashi tsarabe-tsaraben su yayi yawa.
Eh, amma dai haka zaka daure kai.
To ya na iya? Ai dole ne. Ya sa anti kuwa?
Anti tana nan lafiya lau.
To masha Allah. Baba fa, yana nan kuwa?
Baba ya fita, wai ya je biyan kuɗin wata sabuwar motarsa da isiya.
To masha Allah. Wallahi da ina so ma in shiga in gaida su antin.
To ai za mu iya shiga daga ciki ba matsala ka gaishe ta.
A'a, ai kin san wallahi ni tsoron sa nake ji, wallahi tsoron shiga nake yi.
To wai me abin tsoro a ciki? Bayan ni ina son ka, babana yana son ka. Kaga matsalar ta ai ba za ta hana mu aure ba. Hello? Bestina, ina ta kiran wayarka ka ki ɗauka. Jiya da daddare ka kira ni bana jin ka. Kuma bayan na kira ka ni ma bana ji. Wallahi matsalar network ɗin nan da aka samu jiya kwata-kwata ba daɗi. Ok, to me labari? Ok, kana hanya? To shikenan zan kira.
Wai me tsakaninki da wannan bestin ne?
Bestina ne fa.
Ok, bestinki. Kina da bestin da ya fi ni ne?
Kai wallahi ka fiye kishi.
To ba dole yin kishi ba? Ai ina son kishi yasa har nake yin kishi akan ki.
Amma dai ka san ba soyayya muke ba ko?
Na sani. Na sani, amma ki duba irin kula da kike ba ga yana. Kulawa da yake ba sama har ta fitawa.
Amma dai ai ba za ka ce ba na son ka ba.
Haka ne. Amma kuma ki sani ai kulawa ita ce soyayya, kuma ni ban ce ba kya sona ba. Amma na lura da cewa irin kulawa da yake ba wannan bestin naki.
Gaskiya wannan ba adalci ba ne, tunda ban ɗauki matsayinka na damƙa masa ba.
To me marabar damba da faɗa? A tsaya ki jima kawai in gaya miki, wannan kawai ya fito mu buga wajen neman aurenki.
Ba za ku buga ba, haƙuri kawai za ka yi da shi.
Ok, ba za ki rabu da shi ba kenan.
Gaskiya besti yana da mutunci a gurina, kuma kaga fa tun kafin na san kashi na fara sani. To me abin damuwa a nan?
Na gani yayi, na ga alama.
Gaskiya Alhaji mota ta yi kyau fa. Allah dai ya tsare ya ƙara buɗi.
Amin. To, kin tuna mini ma. Dama ina so wannan yaron da yake zuwa wajenta ina neman shi, amma sunansa?
Wallahi ban san sunan shi ba.
Ibrahim.
Me kuma zai maka?
Hajiya, yaron da yake zuwa wajen yarmu, ki tambaye ni ma me nake saboda me nake neman shi? Ai saboda in yi mai maganar auren ya turo iyayensa. Dama na ba shi dama ne domin akwai wasu uzurruka da yake so ya kammala a gabansa. Idan ya gama sai ya zo a yi maganar, ba abin da za a jira kawai.
Da abin da ya rage Alhaji, dama ina so mu samu lokaci mu tattauna da kai akan zancen auren nan.
To, mu yi maganar yanzu.
Kaga, Alhaji, yarinyar nan akwai mutane da dama da suke zuwa neman aurenta, amma duk taƙi sai wannan yaron. Saboda haka ina shawartar ka, kar ka kuskura ka barta da wannan yaron, da kansa ma bai taimaka ba, balle ya taimaki wani.
Dakata, je ki kai tsaye. Na fuskance ki ba kya san alaƙarsa da yarinyar nan saboda ba shi da kuɗi. Ke kin fi son ‘yarki ta auri mai kuɗi, a ganinki shine kwanciyar hankalinta? To kafin in ba yaron nan dama ya zo ya ci gaba da neman ta, sai da na yi bincike a kansa, da tarbiyyarsa, da sana'arsa, da ɗabi'unsa, ban samu wani aibu a tattare da su ba. Sannan na ba shi dama ya rinka zuwa wajenta.
Haba Alhaji, ai ba a goshi ake liƙa abin da yake zuciya ba. Ni kawai bana so mu sai da akuya ne ta dawo tana ci mana danga.
Ta dawo ta rinka cin dangar. Na fuskanci ku mata hankalinku yana yamma, gaskiya tana arewa. Haka kuke. Ku kun fi son a ce wanda ya zo wajen 'yarku ya zo da babban riga, ko ya zo da mota mai kyau, ko ya zo da wata ƙarya yana ta baku kuɗaɗe, shi ne mutumin kirki.
Kaga Alhaji, ni fa so nake mu yi abin da za mu ci gaba, yarinyar nan ma ta ci gaba. Sabida haka kwata-kwata bai kyautu a ce mu tura yarinyar nan gidan da ya gaza gidansu ba.
Da Allah dakata mun, ke sakarai ce. Lokacin da na bar aikin soja da shekara 8 aka bani ke, bani da ko sisi. To idan dai har iyayenki za su yi miki wannan zaɓi, to babu hujjar da ni ba zan yi wannan zaɓi a gidana ba.
Haba Alhaji, gaskiya ni ina gani Alhaji ba irin zaɓin da ya kamata mai yarinyar nan ba kenan. Ita ai lokacinta daban, namu lokaci kuma daban. Ai ko Hausawa cewa suka yi sarki goma zamani goma.
To ai a wannan gidan dai ni ne sarkin. To dakata ki ji. Ko ita yanzu ta fito ta ce ta janye, wallahi bata isa ba. Domin ni magana ɗaya nake, kuma ba za a maida ni mutumin banza ba. Saboda haka ba wanda makawa, babu abin da zai hana wannan auren. Kin ji? Kina ji na? To.
Ina so gobe in je gaisuwan mutuwan nan.
To ba za ki je ba, ba inda za ki je.
Wannan masifa, mutum ya ta bala'i ko gajiya baya yi? Ni ko a gidan sojan ma ni ban ga irin wannan kafera ba. Abu sai ka ce faɗar Allah?
Besi.
Ina an besti?
Wallahi tallahi ko da ranar da na samu aikin gwamnati ko wallahi sai na yi maki fiye da yadda kike min.
To ni din me nake yi maka? Ai da a ce ni wata ce da na baka mamaki.
A hakan dai da kike rena, kin fa Aisha ai. Ita kwata-kwata ma ba ta yin abin da kike yi.
Ka dinga yi mata uzuri. Ka san mutum idan yana da shi babu ta yanda za a iya kyautata wa masoyinsa.
Wani masoyin ba tana da son kuɗi, sannan kuma ga ta da wayo. Duk irin abubuwan nan da ya kamata ta ringa yi ba ta yi. Yanzu haka ma kin ganni nan a yanayin yanda nake ciki. Wallahi tallahi ni wani lokacin ne nake hidimta mata.
Haba ita kuwa, ta dinga jin tausayin bestina mana. Har yanzu tana wannan kasuwancin kuwa?
Tana yi, kuma kasuwancin nata ya karɓi sosai. Dan yanzu kayanta suna trending sosai a social media. Tana samun abubuwa, tana samun alheri sosai. Shi yasa na gaya miki ba ta da tausayi.
In haka ne gaskiya bata kyauta ba. Ka gani Ibrahim ɗina yana ƙoƙarin kyautata min ko ban tambaye shi ba.
To yanzu me ya kawo maganar wannan gayan a cikin zancen mu?
A'a, misali na buga maka da shi.
To misali kuma sai kiman akan shi?
Gaskiya bai kamata ku dinga haka ba. Ai kamata a yi a ce yanda nake a tsakaninku kun zama abokai.
Da zan zama abokai? Ni ba in fara wannan gayan ma ba ƙaunar shi nake ba. Ni da ma za ki fasa auren shi wallahi da na ji daɗi.
Tab, ni na isa? Ai in dai na ce na fasa to na taro match. So kake baba ya ce na mai da shi ƙaramin mutum mai magana biyu?
To yanzu babanki ne zai zauna miki da shi gidan auren?
A'a gaskiya ni mu ma bar wannan maganar.
Shikenan tashi mu je.
Bari na ɗauka.
Sannun ku da aiki. So ya aikin? To masha Allah. Aikin na kyau fa. Barka dai. Ya aikin? Sannun ku.
Awa.
To masha Allah. Simintin zai isa kuwa?
Simintin nan bai isa ba. Eh wallahi. Muna buƙatar kamar buhu 2.
To ba matsala. Ba damuwa. Eh. Za a ƙaro. Yawa, me mashin nawa ne kuɗin ka kai?
300 ma kawai.
To ka san me nake so da kai, ka ji za a ƙara, zan ƙaro buhun siminti. So don haka ka samu guri ka zauna, ka ban mashin ɗin sai in je in ƙaro sai in baka 600. Ai zai yi ko? To ka samu guri ka zauna. Ba damuwa. To ai da ka tada mun ko? A'a ba ban iya ba ne ba, tada mun da kanka. Sai in hau in tafi. Eh normal ne ai. Yawwa. Eh. Yanzu zan dawo. Yawwa bari in je in dawo ko?
Wai malam, wai in tambaye ka, wai ina mai gidan nan naku ya tafi ne?
Siya ta jiran shi nake yi daga cewa minti 10 ya an san min abin sana'a ta ya ji ya shanta ke ya zama sa.
Allah ka ɗan yi haƙuri ne, yanzu zai dawo ne. Ya je siyo siminti ne, yanzu zai dawo shi ma.
Da Allah ka ga ɗan kira min shi ya wada.
Ba ni number shi ne.
Bakan nan ba shi. Yana mai gidan ya sa ku aiki ka ce baka nan.
Lallai. Wa alaikum salam. Ya barka dai. Da abu lafiya.
Ah, barka dai.
Ni wallahi ya ci gaba da aiki.
Yawwa, alhamdulillah, gwara da ka zo. Wallahi dama yanzu ne ya aran mun mashin, ya ce in jira shi 10 minutes yanzu zai dawo, amma bai dawo. Shi nake ta jira, da Allah kira mana shi.
To wannan mai gida a Lagos yake aiki, mutumin da ya bar gari shekaran jiya.
Ya zo nan shine muke ya anshi mashin ɗina zai je ya ƙaro siminti.
A gaskiya ba shi ba ne, amma bara in kira shi gani.
Yawwa, da Allah taimaka ka kira shi. Na gaji.
Salamu alaikum sabi.
Salamu alaikum. Aboki, ya gajiya?
Kai ka sa a ci gaba da aiki a kangonka ne?
A ina? A'a, babu wanda na sa aiki a cikin filin nan. Kuma ka gaya musu tattara ina su ina su bar wurin, idan ba haka ba zan yi shari'a da mutum. Yawwa, ka gaya musu haka, ni ban sa kowa aiki ba. Idan ba haka ba zan yi shari'a da mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan an damfare ni. Na riga na lalace.
Daman ba ku san wanda ya sa ku ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mai mashin ɗin nan ba imani ne da shi ba.
Haka za ka haƙura, kaddara ce ta
Za ka biya ni ne?
Yanzu kai in ban da rashin lissafi da rashin tunani, ya za a yi ka ɗauki baburinka baka san mutum ba kawai ka bashi babur? Kawai dan ya ce ma zai je ya siyo siminti, ka san shi ne?
Labai, na ɗan gan shi ne da kamala haka, ya sa manyan kayan labai. Aka manyan kaya sa, na ɗauka ginin nashi ne ake ta yi. An siyo kaya ga ma'aikata leburori suna ta aiki yallaɓai.
To in shi ake yi wa gini, kuɗin siminti ya fi kuɗin babur ne?
Yallaɓai.
Me yasa kai ba za ka karɓi kuɗin simintin ka je ka siyo ba ka ga in zai baka?
Gaskiya ne yallaɓai, tsautsayi ne wallahi yallaɓai.
Me yasa kuke irin wannan ne? Wa'annan 'yan damfaran suna da salo kala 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 na yaudarar mutane. Wannan lesson ne akan ire-iren ku da mutane suke wasa da dukiyarsu. Abu kaɗan za a zo a yi wasa da tunaninka a ɗau dukiyarka a tafi. Me yasa kuke haka?
Yallaɓai.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, amma ba za ku yi hankali ba?
Tabbas haka ne yallaɓai, to amma yanzu a ɗan taimaka min dan Allah, wallahi mai mashin ɗin nan yallaɓai ba shi da haƙuri, wallahi kamar tari yake wallahi, saboda wallahi zai iya dawo da ni nan ma a kulle ni yallaɓai. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. In ban kai mai ba wallahi sabo ne ma mashin ɗin nasa ko wata bai ba wallahi.
Ha, ba zai bi dukiyarsa ba, yana kawo ka nan rufe ka zan yi wallahi. A nan za ka san asalin binciken. Kawai yanzu ina ɗaga ma ƙafa ne don kai ka kawo ƙorafin, amma yana kawo ka wallahi rufe ka zan yi. Mu ba aljanu ba ne. Ka shigo da ƙorafinka za a rubuta a ajiye a ci gaba da bincike. In Allah ya sa an dace an ga baburinka, za mu kira ka ka karɓi baburinka, ba abin da za mu yi da shi. Amma ba dole ba ne. Saboda ba mamaki yanzu ya kusa fita ma daga state ɗin nan. Ka ce sabo ne ko?
Sabo ne.
Kuma a cike da mai.
Ƙwarai.
Ya kamata ku dinga tunani, ku dinga ganewa, kuma ai kai ma mai laifi ne.
Yallaɓai laifi. Ni laifin mene? Yallaɓai mashin ɗina aka sace na kawo ƙara nan yallaɓai kuma sai in zama mai laifi.
Ina gwamnati ta hana a caɓa.
Gaskiya ne yallaɓai.
Eh, amma ba za ku ji ba sai ku je ku ɗau babur ku dinga shiga loko kuna ta guje-guje kuna kaɗa 'ya'yan mutane saboda kar a kama ku.
Yallaɓai a daidaita sahun ya yi tsada.
Wannan department ɗinka ne.
A yi haƙuri yallaɓai.
Kaga, tashi ka bar mun office. Ka je in an samu mashin ɗinka za mu kira ka. In ba haka ba in rufe ka wallahi, in sa a rufe mun kai.
Yallaɓai.
Eh, come on.
Yawwa, eh Alhaji. Duk na ji abin da ka duk na ji. Ai wannan yayi daidai Alhaji, duk abin da ka yanke ai yayanku. Allah dai ya kai mu lokacin. Allah kuma ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Alkhairin da ke ciki kuma Allah ka tabbatar mana da shi. Yawwa, na gode. Yau na gode. A huta lafiya, a huta lafiya.
Alhaji, waya ake yi haka?
Ai abin alkhairi ne tun karo mu.
To.
Iyayen Ibrahim sun je sun samu Alhaji nawa akan magana auren yarinyar nan. Kuma har ma ya sa ranar ɗaurin aure nan da sati 2.
Sati 2 kuma, Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Amma Alhaji, ni ina ganin aure yana da buƙata a ɗan sa lokaci mai tsayi saboda shirye-shirye.
Wani shirye-shirye? Ke kike da shirye-shirye ko mu muke da shirye-shirye? Abin da kike buƙata, ki rubuto ko me yake buƙata. Daga nan zuwa sati 2 za a baki ki sayo domin shirye-shiryen wannan biki, amma wannan biki babu ɗagawa.
Gaskiya ne. To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana lokaci.
A jaja jaju.
Kiran ya kasuwa? Magana nake ma mana.
Ba kunne ne ke ji ba.
Nawa kake bi na?
Ka fi kowa sani.
Gashi. Sai ka ɗauki kuɗinka.
780 ne da.
Shiga ciki.
Samu wuri ka zauna.
A'a, ka shiga ciki mana. Sai wani hanzari yake ya ga kuɗi. Kai.
A'a, ina kuma zaki na ganki da gyale haka?
Wallahi anti, kin ga zan fita, amma yanzu zan da ba daɗewa zan yi ba.
Ina fatan dai kin kira babanki kin gaya mai ko?
Anti, yanzu fa zan dawo, kuma kin san halin shi, yanzu idan na kira shi ya dinga min jerin tambayoyin nan nasa. Tunda ba daɗewa zan ba, kin ga yanzu zan dawo, ba sai na kira shi ba.
Ai kam ni ba za ki je ki banni da shi ya dawo ya ta min faretin sa ba. Kin dai san halin sa ko?
Nan fa gidan su Jamila zan je, ba kuma zama zan yi ba.
To in za ki je ki je, amma ni dai ba da yawuna ba. Ba abin da ya dame ni. In za ki je sai kin dawo.
Amma dai wasu kuɗi ka samu, ba ni labarin abin da ya faru.
Shi yasa ai na ce ki zo mu ci wasu tare da ke. Kin san ita harka ta rayuwa yau da kwai ne gobe babu. Haka ta gada.
To amma dai ka san ai komai yana da sanadi. Kamar yanayin walwalar da nake gani a fuskar ka.
Sanadin kenan, rabo ne kawai ya rantse. Kin san sha'ani na rabo. Duk inda kake sai ya same ka.
Kamar yadda aka ce matar mutum kabarinsa, shine makasudin da yasa na ce maka sai mun haɗu yau domin na maka albishir.
Na wani irin albishir ne kuma?
An saka ranar aurena da Ibrahim saura sati 2, amma ka yi haƙuri ban gaya ma da wuri ba.
Wannan abin shi kike kira da albishir? Nan albishir ko baƙin albishir?
Don wani dalili za a bar yarinyar nan ta fita?
Ni fa ba da yawuna ta fita ba, na gaya maka.
Shut up! Daga fitata sai ta sa kafa ta fita, me amfanin ki a gidan?
Ni fa sai da na ce mata kar ta fita, ta ce za ta je gidan ƙawarta Jamila. Shiga na kicin ina dawowa na tarar babu ita a falon nan.
Are you sure?
Haka aka yi mana, zan maka ƙarya ne?
Ba komi. Kin san cewa yarinyar nan an sa bikinta an bayar da ita? Yanzu na shigo zan dato zan shigo gidan nan na samu mijinta a ƙofar gida yana jiranta. Yanzu me za a ce mar? Ba komi, za ta zo ta same ni a nan gidan. Za ta ga abin da zai faru.
Fa na gaya maka ba yawuna a
Ba za ta zo ta same ni.
Haba bestie, daga na yi maka albishir ɗin aure kuma sai ka canza fuska? Ai a gani na addu'a kawai za ka yi mana.
Ba aure ba ne ban soki. Aure ya zama dole a gurinki. Kawai ina duba yadda auren zai raba ni da ke ne. Kuma kin san dai wanda zaki auren nan ni ba wai wani shiri muke da shi ba. So dama wanda zaki aura wani kusa ne ko wani mai ɗan damshi damshi ne, kin gane? To na san na tabbatar sako zai ringa sauka akai akai.
Ai arziki na Allah ne, babu wanda aka haifa da shi, saboda haka kawai addu'a za ka yi mana.
To yanzu kina nufin rabuwa zaki da ni?
Dan na yi aure ba shi yake nufin mun rabu ba. Zumuncin mu mai wanzuwa ne daga nan har bayan aure na.
Ba wai zumunci na da ke ba mu fara dan mu daina ba. Za ki ringa zuwa gidana, ni ma zan ringa zuwa gidanki. Ko ba haka ba?
Ba wai.
Kin ga ba wani anti. Yanzun nan babanki ya dawo ya gama min masifa a kanki a gidan nan.
Na shiga uku, baba ya dawo?
Ya dawo, yana nan ciki.
Akwai matsala.
Malam Ibrahim, tun da na riga na gaya maka matarka ta riga ta tasa ku. In baka san shari'a ba, maganar da ka faɗa kan kunne na ka faɗa. Don haka mata yanzu ba taka bace ba. Kuma wallahi ba zan fita daga gidan nan ba in barka a cikin gidan nan. Saboda kar ka je ka aikata aika aika. Kafar ka kafa ta mu fita kawai mu tafi.
To shikenan. Naji. Naji. Yanzu da sauƙi mu tafi ba gidan ko?
Eh. Eh.
Mu je.
Shige mu tafi. Alhamdulillah. Daman wannan daman nake so in samu. Alhamdulillah. Komai yayi daidai. Allah na gode maka.
Mudassir.
Malam Ibrahim.
Me yaji kana cewa ne?
Haka nake cewa abun bai daɗi ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure